Arewa Network. Ok, a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku nuna wayarku ta ci screen kamar yadda kuke gani. So ni ma kamar yadda kuke gani wayata ta ci screen, gashi nan kun gani. So na fito ga ta nan gaba ɗaya tana min wani, tana wani ɗan caccake min, kun gani. So a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za a yi ku maida wayarku kamar haka. Kun gani tana wani fari-fari, babu wanda za ku nuna wannan ku ta ce bata ci screen ba. Ok, so wani ma caji ta samu matsala don wajen in ka shiga setting ɗin ma da za ka yi shine make sure dai ka san gurin da za ka shiga, ka san kuma za ka iya cire ta idan ka je ka yi mata wannan saite-saiten. Dan yanzu kamar da kuke gani, yanzu na maida wayata fresh. So za mu tafi da ku step by step nuna muku yadda za a yi kuma ku yi ku nuna wayarku kamar ta ci screen, ku nuna dai wayar ku hargitsa wayar ku dai gaba ɗaya, ko kuna so ku nuna wani, ko kuma kuna so ku ba abokin ku ba kwa son bashi. So simple ta cikin nan za ku nuna mai kamar ta ci screen ko kuma ta samu matsala. So kar fa ku je ku wani ku ci kuɗin shi. Ok, so game da za a yi yanzu, da fari muna kan tutorial ne akan developer option, kun fuskanta. So muna nuna muku wasu kaɗan daga cikin information na ɓangaren developer. Wannan kusan shine bidiyo na uku game da developer option, ko na biyu ma, ina na uku ne. So da farko dai abin da za ku yi, za ku fara shiga setting. Idan kun kalli tutorial ɗinmu na baya, za ku ga yadda muka shiga setting muka fito da developer option ɗinmu. So yanzu za mu yi shi da sauri. Idan a YouTube kuke kallo, zan ajiye muku link ɗin bidiyon nan, kuma TikTok ne, ku shiga cikin profile ɗinmu, za ku ga mun ɗora shi a cikin, mun yi tag ɗin shi a ƙasan a cikin channel ɗinmu kafin a ce ɗan yi nisa a TikTok ɗinmu. Ok, so abin da za ku yi kuka shigo cikin setting ɗinku, abin da za ku sai ku fara nemo about your phone ko kuma your phone ko kuma my phone. So duk yanayin yadda wayar ku take, so nan za ku shiga. Kowace waya tana yi. Idan ku shigo nan da sauri, za ku cika build number sau uku. Kuna cika build number sau uku, za ta yi request ɗin cewa ku cire thumbprint ɗinku. Alamun wannan developer option ɗin yana da wasu abubuwa da yawa wanda duk wani permission. Misali yanzu, misali idan mutum ya karɓi wayarka, so ba tare da ya san password ɗinka ba, zai iya cire maka developer option ba, kun gane? So shine yasa idan kai double click a wajen developer option, idan wayar ku ne, so dole za ta yi requirement ɗin ku cire password, saboda ta cikin developer option ɗin za ku iya lalata wa mutum wayar shi. Ta cikin developer option za ku iya sai haukata ta ma gaba ɗaya wayar mutum ta nan wajen, ku hargitsa ta, ku saita saita da komai da komai. Ok, so abin da za ku fara yi, za ku double click, za ta yi requesting ɗin ku sa password ɗinku, sai ku sa password ɗinku. In kuka sa, so za ta fito muku da developer option. Ni yanzu kun ga tana ce mun already ina da developer option a cikin wayata. So abin da za ku fara daga farko, sai ku dawo cikin setting ɗin wayar ku, za ku zo scroll down. Wani in kuka kawai wani kuna shiga cikin setting kuka janyo, bacin kun yi danna build number, kun cire password ɗinku, daga nan ƙasa za ku ga inda aka rubuta developer option daga ƙasan setting ɗin nan. Wata kuma kamar irin wannan, sai ka shiga cikin setting. Idan ka shiga cikin setting ɗin a cikin wayar, a cikin setting, sai ka shiga cikin setting system, gashi nan. So sai ku ga gashi developer option. So kawai sai ku danna alamar developer option. So kana danna alamar, kana shiga cikin developer option. Kwanaki wancan bidiyon namu nuna muku da zamu muka wayar mu full charge, kuma kowa ya gani. So yanzu shi kuma wannan zamu nuna muku da za ku yi wayar ku, ku sa ku ta kamar ta ci screen, ta dinga farfari, ta dinga hooking dai haka da sauransu. Ok, so abu na farko da za ku fara yi so shine ku ba hankula, kar ku taɓa komai. Idan kuka yi saite-saiten da ba ku sani ba a developer option, wayar ku ta haukace, simple and easy way, nan wajen setting ɗin nan shi za ku taɓa, nan wajen close ɗin nan shi za ku danna. So duk wani setup da kuka yi wayar ku za ta koma normal. So shine daɗin shi. Amma kafin nan, ko da ce wani ne san ku, za ku iya zuwa nan ku cire, ku shigo ku cire. So dole ku tsaya kuma fuskanci yanayin yadda ake abin nan, saboda wani zai iya shiga ya muku wannan abin. Ok, so za ku scroll down, ku scrolling, ku scrolling can can ƙasa. To ok, sai ku dinga bari mai scrolling ku gani duka setup ɗin da kuka gani. Kar ku taɓa ko da tsinke ne a wajen, saboda kowanne da kuke gani yana da amfanin shi. Za ka iya sa wayar ka kuma ka je ni baka wannan ba. Da farko za mu fara nuna muku, kamar yadda kuke gani ina scrolling a wayata, za ku ga wani abu yana displaying, ana ce mai shutter. So shi ma yana cikin, za mu nuna muku yadda ake sanin shi. Kuma kamar yadda aka rubuta show tabs ɗin nan, kun ga na cire shi, za ku ga baya displaying, sai dai dan ina bidiyo ne shi tana zuwa da automatic, wannan ne za ku iya gani, amma dai baya displaying. So in kuna so ku dinga gani koyaushe, za ku iya on ɗin shi. So da ke ni bana son ya dinga fito mun koyaushe, so shi kenan na on ɗin shi. Ok, sai kuma gashi nan pinpoint location. Misali yanzu duk inda kake, gashi nan na ƙasan nan, na ƙasan show tabs ɗin nan, duk inda mutum yake, misali duk inda nake haka, za ku ga yana nuna mun. Gashi nan sizing daga nan sama haka za ku gani da sauransu. Ok, kuma dai kun gani daga nan in ka kunna wannan ma Wayarka ta fara haukacewa kenan. Ok, so saboda shi ma yana part of show tabs ɗin ne. Duk inda kuka taɓa za ku dinga ganin ɗaya alama haka, kun gane? Ko za ka nuna mutum abu, za ka iya zagaye mai shi haka. So shi ma dai yana da ɗan wani amfanin shi haka. Ok, so daga sannan kuma sai na ƙasan nan, gashi nan. Kun ga dama shi gaba ɗaya shine zai dinga saka kawai ita kaɗai ta dinga farfari. Kun gani? Kun ga ita kaɗai tana farfari, ban taɓa ta ba. In na taɓa ta, kun gani ma gaba ɗaya ba ta yi. Sai kuma wannan show layout bonds ɗin nan, so shi kuma gaba ɗaya zai nuna maka duk wani layout na wayarka, kun gane? Like idan layout, kamar misali idan aka ce duk wani yanayin yadda programming ɗin wayar taka take. Misali, kun ga kamar misali a nan gurin an sa wajen wani wajen wannan ɗin nan, drawing ɗin nan. Kun ga ai da aka tashi akwai image view ne a wajen, sai aka sa layout, sai aka yi drag and drop ɗin image view a wajen, sannan sai a wannan kai sai aka sa text view. So kamar yadda kuke gani shine a wajen. So a wajen in kuka duba wajen, za ku gani duk wani waje na wayar ku, za ku ga ta nuna muku gaba ɗaya. Ga wajen setting daga can sama, wajen network ɗina, wajen duk ko ina dai inda ya danganta da layout duka za ku gani. So kuma za ku ga komai da komai kamar yadda kuke gani. Kun ga yanzu na yi waya ta haka, za ku ga tana ta farfari, tana ta wasu abubuwa haka. So dole dole sai ka zo ka cire wajen nan. Idan kai nisa fa, so za ka sha wahala kafin ka cire fa, amma ba wani wahala ne da shi ba. So kamar yadda kuke gani, yanzu na sa kuma yanzu zan cire, kuna gani. Ok, so abin da zaka shiga dama gurin da ka taɓa, abubuwan da kai open shi zaka je kai closing, shikenan wayar ku za ta dawo daidai. Ok, so dama za ku yi scrolling wajen show tab. So na kasan show tab, ok, yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan daga ƙarshe, ga nan finder location ɗin nan, so na cire shi. Sai kuma gashi nan so space update ɗin nan, shi ma kun ga na cire shi. Kaga yanzu ta dawo, ta daina wannan farfarin nan, kun gane? Ta daina farfari. Yanzu ga ta nan normal normal wayar tamu kawai, sai dai layout ɗin nan. Idan kuna so ku nuna wani ma ta ci wannan, za ku iya barin layout ɗin nan kawai shi, saboda ba wani wannan ba. Kawai duk inda wani abu yake na wayar ka, ko ina ne shi, kamar da kuke gani, duk wani layout zai nuna maka shi, ko ina ne zai nuna maka. Kaga kamar yanzu nan wajen gashi nan ma wajen wani tab ne. So kamar da kuke gani, komai da komai ta samu ku shi a layout, kamar da kuke gani gashi nan. Ok, so shine shi ma in baka son shi, so simple and easy, zaka iya komawa sai kai removing din layout, show layout. So shikenan wayar ku ta dawo daidai da daidai. So sai ku taimaka ku subscribe, ku following din mu domin samun update irin wayannan na developer option. Developer option akwai abubuwa da yawa. Next tutorial za muku yadda za ku ƙara wayar ku sauri da ƙarfi haka ta ɓangaren idan yanzu ku tana gudu a millisecond kaza, za ku iya ƙara ta ta dinga saurin da ba ku taɓa tunani ba. Misali yanzu idan da ce na ɗan yi back ɗin nan, kun ga ta ɗan yi min wani ɗan dim kafin ta wuce. So ta nan wajen in na koma kuma za ku ga ta ɗan yi dim. So idan aka saita wannan ɗin, kana yin back ɗin ko wannan show out ɗin nan ba za ka gani ba, wannan ɗan dim ɗin ba za kawai fit za ku ga ta wuce, kun gane? To sai.